Ya ’yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko ƙaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna. Ya zamo abun koyin mu shi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa masu sauraron wannan gidan talabijin na Wisal Hausa TV, muna sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda muka yi bayani a baya, lallai hakika abin da ya faru a wannan yaƙi na Almuraisi wanda aka yi a ƙarshen shekara ta 5 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko a farkon shekara ta 6 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan abin da ya faru na ainihin hadisul ifk wato ya girgiza al'ummar musulmi ƙwarai da gaske. A darasin wanda ya gabata mun yi bayanin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nemi shawara daga wajen waɗansu daga cikin sahabbansa, bi ma'ana mutanen gidansa maza da mata. Kuma abin da aka yi concluding daga shawarin da annabi ya nema shine suna kyakkyawan zato ga Nana Aisha radiyallahu anha, ba su taɓa tsammanin za ta yi wani abu wanda ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma abin da yake saba wa mutuncinta wanda ta fito da shi daga gidan manyan mutane ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya nemi shawarin waɗannan waɗanda ya tattauna da su kamar yadda muka ambata a darasinmu na baya, sai ya kasance manzo Allah bai saki Nana Aisha ba kuma bai rabu da ita ba, Kuma har ila yau shawarwarin ba su tabbatar masa da ainihin wannan laifi da ake zargin cewa Nana Aisha ta aikata ba ko ake ta yayatawa ba. Saboda haka sai Nana Aisha ta nemi izini da ta je gida, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba ta dama da ta tafi gidansu. To lokacin da ta tafi gida shine annabi ya je gidan ya zauna a kusa da ita. Lokacin da annabi ya zauna kusa da ita, ga babanta yana kusa, Abubakar bin Abi Quhafa, sannan ga mahaifiyarta tana kusa. Shine sai manzo Allah ya tambaye ta cewa ya ke Aisha, idan kin tabbatar kin aikata wannan laifi to ki yi bayani domin saboda abubuwa su warware, in baki aikata ba ma ki ambata. Bi ma'ana wato ki kare kanki kenan daga wannan abin da ake ta yayatawa a gari cewa kin aikata. Saboda haka da Nana Aisha radiyallahu anha ta ji wannan tambaya daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to sai ta kalli iyayenta ta ba su dama da su ba da amsa a madadinta. Bi ma'ana mahaifinta yi magana a madadinta ko mahaifiyarta ta yi magana a madadinta. To amma kuma gaba ɗayansu sai suka ki ba da amsa, suka ce ita ta yi magana. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya san halin da ake ciki. Mahaifinta Abubakar bin Abi Quhafa bai yi magana ba, domin saboda tunda abu ne ana yayatawa babu hujja babu dalili mai ƙarfi, to babu abin da za a kama, babu madafa a cikin wannan magana. Mahaifiyarta ita ma ta san babu madafa akan wannan magana, saboda haka babu abin da za ta ce. To a ƙarshe dai sai Aisha matar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ta yi ajiyan zuciya ta ce babu amsan da zan ba ku sai kwatankwacin abin da Annabi Yaqub ya faɗa wa 'ya'yansa, fa sabrun jamil wallahu almusta'an ala ma tasifun. Hakuri wanda yake mai kyau shine yafi cancanta akan kowane irin al'amari, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai taimako a bisa dukkan abin da ake faɗi ko ake sifantawa ko kuma ake shiryawa. Kuma ta yi bayanin cewa idan ta ce wato bata aikata wannan laifi ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani bata aikata wannan laifi ba. Idan ta ce ba ta aikata ba, Nana Aisha ta ce ba yadda za ku yi ba. Kuma idan na ce na aikata, kuma Allah ya san ni barrantacciya ce don ban aikata ba, nan ma ba yadda za ku yi ba. Saboda haka a ƙarshe abin da ya kamata shine fasabrun jamil, haƙuri wanda yake mai kyau. Mutum ya yi haƙuri ya mai da al'amari zuwa ga Allah. Na yi haƙuri na mai da al'amari zuwa ga Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai yin hukunci a tsakani. Allah ta'ala shi zai kare ni, Allah shi zai saukar da ayoyi wanda za su tabbatar da barranta ta. Saboda haka ni ba zan ba da amsa cewa na yi ko ban yi ba. To bayan ta ba da wannan jawabi, maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana zaune bai ce komai ba tun da yayi wannan tambaya ta farko. Maza Allah bai ce komai ba, yana sauraro ya ji yaya magana za ta kaya ko kuma ina magana za ta kare. To a ƙarshe dai sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ayoyi. Sai aka ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana yin gumi, gumi ya rufe shi gaba ɗaya. Daman wannan tana daga cikin al'adan da take samun annabi a lokacin da Allah ta'ala ya turo masa wahayi. Shine manzo Allah yakan yi shiru ya natsu, ko da yana magana yakan yanke magana ɗin, kuma gumi yakan karyo masa ko da ana tsananin sanyi ne, to gumi yakan karyo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To a lokacin sai sahabbai su yi shiru su dakata suna jiran abinda wato zai biyo baya. Bayan wannan abin da ya faru ga annabi, idan ya koranye to manzo Allah zai musu bayanin abin da Allah ya saukar ko kuma umarnin da ya bayar ko hukunce-hukuncen da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara. To da aka ga wannan abu ya faru ga annabi sai kowa ya shiru. To amma kamar yadda malaman tarihi suke bayani, hakika iyayen Nana Aisha radiyallahu anha hankalinsu ya tashi, domin saboda suna taraddadin abin da zai biyo baya, kar ya kasance yarsu ta yi kuskure Kuma ayoyi su sauka ba sa goyon bayanta ko suna fallasa ta. Idan miyagun ayoyi suka sauka waɗanda yake ba su da daɗi, to fa haka za a yi ta karanta su har duniya ta naɗe, kuma zai shafi zuriyansu gaba ɗaya. Saboda haka suna ta taraddadi, suna Allah Allah, saboda ba su san menene zai biyo baya ba, suna cikin fargaba kenan. To sai can da wannan wahayi ya kuranye ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai manzo Allah ya kalli Nana Aisha radiyallahu anha ya ce mata ta yi albishir, bi ma'ana ta yi farin ciki, ko yana mata albishir Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar da ita. Shine manzo Allah ya karanta ayoyin da aka saukar, kamar yadda malamai suka ce ayoyi guda 10. Manzo Allah ya karanta waɗannan ayoyi ga Nana Aisha, waɗanda ayoyin a dunkule suna tabbatar da cewa wannan baiwar Allah ba ta aikata wannan laifi ba, sai dai kawai miyagun mutane ne suka yi ta yaya ta labarai waɗanda ba su dace ba. Saboda haka shi yasa aka samu wuri ya yi ɗumi gaba ɗaya, hankali ya tashi kuma rai ya ɓaci, birnin Madina ta girgiza ko al'ummar musulmi suka girgiza. Amma dai wannan abin da ya zo ɗin nan ƙarya ne, kamar yadda Allah ya fara kiransa da cewa ifki ne, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Lalle waɗanda suka zo da wannan ƙirƙiran ƙarya, ifki ko kuma ifku, wato suka zo da wannan ƙirƙiran ƙarya ko ƙarya, usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm, har ya zuwa ƙarshen ayoyin da suka sauka kamar yadda za mu gani. To saboda haka da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi bayani wa Nana Aisha cewa yana mata albishir Allah ya kuɓutar da ita, to sai hankalin kowa ya kwanta a wannan wuri. Shine har iyayen Nana Aisha suna ce mata ki yi godiya wa annabi, ki tashi ki je ki masa godiya. Ita kuwa buɗan bakinta ta ce a'a, ita ba wa annabi za ta yi godiya ba, domin ba annabi ne ya kuɓutar da ita ba. Tuntunin wannan abin yana ta faruwa, ana ta kace na ce, ana ta yada labarai, amma annabi bai iya ya kare ta ba, tunda manzo Allah ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Annabi baya magana da son zuciya kuma baya kirkiran magana. Don wani abu ya faru da na jikinsa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama baya yunkurin ya kare wannan mutumi na jikinsa, a'a, yakan bari Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare shi. Annabi baya kare mutum sai da abin da ya tabbatar cewa gaskiya ne, sai idan yana da dalili ko kuma hujja kakkarfa ko kuma aya wanda ta sauka. To da wannan ne manzo Allah zai yi amfani ya kare na jikinsa ko na nesa da shi, tunda daman ka'idan adalci shine kai adalci akan kowa, na kusa da kai ko na nesa, kamar yadda ayoyi suka yi bayani. Don haka ta ce ba za ta yi godiya ga annabi ba, ba annabi ne ya cancanta ta yi masa godiya ba, wanda ya kamata ta yi masa godiya shine Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya kuɓutar da ita, ba wai annabin Allah ba. Allah ne ya kuɓutar da ita da ayoyi, tun daga ayoyin nan ana karanta su har ya zuwa tashin alkiyama. Saboda haka Allah shi ya cancanta ta yi masa godiya ba wa annabi ba. Kuma ta faɗi wannan magana ne a gaban iyayenta, gaban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma maganan da ta faɗa daidai ne, don da ba daidai ba ne da annabi ya mata gyara, saboda ba a kuskure a gaban annabi ya bari. Duk wanda ya kuskure a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, to manzo Allah baya barinsa. Wannan yana daga cikin aikin da aka ɗora wa annabi, abin da ake kira responsibilities. Saboda haka wannan shine responsibilities, wato ɗaya daga cikin nauyi ko ayyukan da aka ɗora wa annabi. Inda an yi kuskure to lallai manzo Allah ya yi gyara, ba zai batta ta yi sanyi ko kuma ta huce ba, a'a, nan take zai gyara. To saboda Nana Aisha radiyallahu anha abin da ta yi ba kuskure ba ne, shi yasa manzon Allah ya ƙyale ta. Kuma lallai hakika Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai ni'imomi, kuma Allah shi ya cancanta a gode masa. Shi yasa ake godiya wa Allah da fatan baki a ce alhamdulillahi rabbil alamin, ko idan an ci abinci a yi godiya ga Allah, alhamdulillahi allazi at'amani wa saqani min ghairi haulin minni wala quwwa.
Ko kuma idan mutum ya tashi daga bacci ya yi godiya wa Allah, alhamdulillahi allazi ahyani ba'da ma amatani wa ilaihi nushur, da sauran ire-iren kalmomi na godiya waɗanda ake furtawa. Kuma har ila yau wa Allah subhanahu wa ta'ala ake godiya da ayyuka, wato wanda za a aikata ayyuka na biyayya ko na ibada domin a gode wa Allah bisa ni'imomin da ya wa ɗan adam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka kuɗi, ka gode masa da yin azumi da sadaka, ko kuma Allah ya baka lafiya, ka gode masa da yin sallolin nafilfili da kyautata wa mutane da ainihin zurga-zurga wajen sada zumunci da ɗawainiya ko ɗawainiyoyi ma waɗanda ba su da galihu. Ko Allah ya baka ilimi, ka ɗauki nauyin karantar da mutane ba tare da an biya ka ba, ka ainihin yi amfani da iliminka wajen daidaita al'amura. Ko kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka mulki, ka yi amfani da mulkin wajen ɗaukaka musulunci da tabbatar da musulunci da goyon bayan masu imani. To duk waɗannan hanyoyi ne na godiya wa Allah. Balle kuma irin sallolin da za a yi na farillai, ko kuma zakka da za a bayar, ko azumin da za a rinƙa yi na Ramalana da sauran ire-irensu. Saboda haka idan mutum ya gode wa ni'imar Allah, sai Allah ya ƙara masa. To balle a irin wannan wanda an tuhumi Nana Aisha da aikata aikin batsa, cewa ta aikata alfasha, abin da bai dace ba, kuma aka yi kwana da kwanaki ayoyi ba su sauka ba. Kwatsam da ayoyi suka sauka, sai suka sauka suna bayanin cewa ita ɗin nan barrantacciya ce, duk wanda yake zarginta makaryaci ne. Saboda haka shi yasa ta ce Allah ya cancanta ta gode masa da fatan baki da aikace, wato da ayyukan ibada, wato kamar yadda take nufi kenan. Kuma hakika tarihi ya tabbatar cewa Nana Aisha ta yi iyaka ƙoƙari wajen ambaton Allah subhanahu wa ta'ala da kuma wajen ayyukan ibada iri daban-daban. Wannan yana gwada cewa lalle hakika ta gode wa Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda ta ambata. To bayan waɗannan ayoyi sun sauka, sai manzo Allah ya fita daga ainihin gidan Nana Aisha radiyallahu anha, ko kuma gidansu, ya fita daga wannan waje ya kama hanya ya tafi masallaci. Aka ce manzo Allah ya sa aka tattaro mutane ya hau kan mimbari. Lokacin da ya hau kan mimbari ya yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya yabo gare shi kamar yadda ya saba, sai kuma manzon Allah ya biɗi shaidu daga wajen waɗanda suka jibinci yaya ta wannan al'amari na ifke, wato na ƙirƙiran ƙaryan da suka yi suka dangana wa Nana Aisha radiyallahu anha. Manzo Allah ya nemi shaidu da gare su cewa su kawo shaidu. To amma kuma waɗannan mutane suka gagara kawo shaidu. A gaban mutane manzon Allah ya jaddada. Kuma hikiman da ke cikin wannan, tunda dai labari ya bazu ko ina, kowa ya riga ya sani, to a kira kowa da kowa a nemi shaidu. Idan an samu shaidu adilai guda huɗu sun tabbatar cewa eh, sun gani keke da keke, to wannan magana babu yadda za a yi a karyata, yana da wahala ƙwarai da gaske. To tunda ma ayoyi sun riga sun sauka, dama waɗannan ba su da shaidu, ba su da shaidu akan abin da suke faɗi, ba su gani ba, kuma ba su ma yi kusa su gani ba, ko alama ba su gani ba. Labari ne aka kirkire shi kawai aka ci gaba da yayatawa don a ci mutuncin Nana Aisha, a ci mutuncin manzon Allah, a ci mutuncin musulunci da musulmi. Sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya maganin abin. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya bayar da aya cewa duk wanda yake tuhuman ire-iren waɗannan mata kamammu kammalallu waɗanda suka kame kansu daga ayyukan alfasha da zinace-zinace, a tambaye su su ainihin kawo shaidu guda huɗu. Idan sun kawo shaidu guda huɗu adilai, to shikenan sai a yadda da abin da suke zargi. Amma idan ba su kawo shaidu ba, to lallai hakika abin da suke faɗi ƙarya ne, sai a ɗauki mataki a kansu, shine a yi musu bulala kamar yadda za mu gani. Saboda haka tunda Allah ta'ala ya saukar da ayoyin da suka barrantar da Nana Aisha, to kuwa babu wanda ya isa ya zarge ta ya tabbatar mata da wannan laifi. Shi yasa annabi ya amfani da wannan dama ya nemi shaidu kwarara daga wajen waɗannan mutane. Kuma malaman fiqh sun yi bayanin cewa irin waɗannan shaidun da ake nema, za a samu kowane guda ɗaya daga cikinsu ya tabbata adili. Abin da ake nufi da adili shine wanda baya taɓargaza, baya babban taɓargaza, baya ƙaraman taɓargaza, Yana ƙoƙarin kare kansa da kuma yin ibada wa Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya dace, ba tare da ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala ba. Saboda haka shine ake nema a irin wannan wuri, saboda idan ya zo ya yi magana, to kowa ya ji an ce wane ne ya yi magana, to ba zai ɗauka ƙarya ba ne, ba ma zai ƙaryata shi ba. Saboda me? Saboda mutuncinsa da darajansa da ainihin ƙoƙarin kiyayewansa ga dokokin Allah, bi ma'ana salihancinsa kenan. To ire-iren waɗannan ake nema guda huɗu. Shine annabi ya ce ma waɗannan munafikai su kawo waɗannan shaidu guda huɗu, in ba haka ba kuma a yi musu bulala. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina yarmuna al-musanat, duk waɗanda suke zargin kamammun mata ko kammalallun mata, waɗanda suka kame kansu ga barin ballagazarwa, suka tsaya a bisa hanyar Allah, su malam ya bi arba'ati shuhada, sa'an nan aka nemi su kawo shaidu guda huɗu, suka gagara kawo shaidun nan guda huɗu, to me ya kamata a yi musu? Shine Allah ta'ala ya ce fajliduhum 80 jalda, ku yi musu bulala 80 80. Saboda haka idan mutum ɗaya ne za a yi masa bulala 80, idan mutane da yawa ne kuma za a yi musu bulala 80 80, sai idan sun kawo shaidu guda huɗu kwarara kamar yadda muka yi bayani a baya. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kara da cewa wala taqbalu lahum shahadatan abadan, kada ku kuskura ku karɓi shaidan su har abada. Saboda me? Saboda ya tabbata waɗannan mutane maƙaryata ne. Kuma daɗin daɗawa, wa ula'ika humul fasiqun, waɗannan su ne mutane waɗanda suke fasikai, sun yi ƙarya, kuma waɗannan mutane sun zamo fasikai. Saboda haka babban fasiki irin wannan ya sake yin magana ba za a karɓi maganarsa ba, kuma ba za a nemi ya ba da shaida ba, don saboda mutumin banza ne, wato bai yi abin kirki ba. Saboda haka sai idan ya tuba